Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. Bidiyon mu na yau, insha Allah zan nuna maka yadda za ka ɓoye fotunan ka na saman Facebook mutane su bar diba maka. Da farko ina roƙon idan wanga ne farkon ziyartar ku channel ɗinmu, ku danna mana subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa, daga zarar mun ɗora sabon bidiyo a ci gaba da sanar da ku. A cikin bidiyon namu zan koyar da ku abu uku. Na farko zan koya muku yadda za ka ɓoye fotunan ka a saman Facebook ba mai gani sai kai. Na biyu zan koya maku yadda za ka ɓoye abokanka ta yadda ba wanda za ya shiga Facebook ɗinka ya ma bincike. Na uku zan koya muku wadda za ku dinga ganin su wane ke diba fotunan profile ɗinku na Facebook. Sai na huɗu kuma wanda zan koya muku wanda za ku sace account ɗin mutum. Amma shi wannan ba ma ɗora shi ba, sai mun tsaya mun yi tunani a kai mu ɗora ko ta yadda za a sace ma mutum account. Da farko yadda za ka yi ka ɓoye fotunan ka, za ka shiga Facebook ɗinka kamar haka. Ɗan jira. Ɗan jira. Idan Facebook ɗinka ya buɗe ma kamar haka, za ka zo sai ka taɓa nan wurin. Ɗan jira ne. Shit. Za ka zo ka dafa nan wurin. Nan inda kuka kenan, nan wurin shine kan profile ɗin foton mutum. Sai mu dafa shi. Idan mun dafa shi yanzu haka nan ya buɗe mana cikin fuskar profile ɗinmu. To bari in je in nuna muku. A misali, ɗan jira, yanzu kamar wannan bidiyon da kuke gani. Wannan a ce ina son in ɓoye ta, ba na son kowa ya gane ta wannan. Da farko za ka taɓa nan wurin inda ke da ‘yan ɗigo-ɗigon nan guda uku. Sai mu dafa shi. Idan mun dafa ‘yan ɗigo-ɗigo guda uku, sai mu zo sai mu taɓa nan wurin. Sai mu dafa a kai. Yana mana sharshe. Idan ya da buɗe mana haka, kana gani nan wurin inda yake kenan, nan wurin kowa da kowa jama'a zai gani. Nan wurin kuma abokai sai wanda ka zaɓa. Nan wurin ma dai ne akwai waɗanda zaka fidda ka ce ma ba sun ga profile ɗinka ba da fotunanka da sauranka. To sai mu dafa akan nan wurin. Sai mu dafa akan nan wurin. Idan mun dafa akan nan wurin, kun ga kenan ya ƙara buɗo mun, to sai mu taɓa nan wurin. Idan muka maido shi nan wurin, daga nan inda wannan blue ɗin yake, sai mu maido shi nan wurin. Yanzu mun maido blue ɗin nan wurin ƙasa idan kun lura. Daga can wurin sama, daga nan wurin mun maido blue nan wurin. To yanzu haka yana nufin mun kulle wannan bidiyon, babu wanda zai ga mun wannan bidiyon sai mu. Bari in je in ƙara nuna muku. Idan kuma ina so in ƙara kulle wani abu dai, bari in je in nuna muku foto ko bidiyo. Yanzu na misali kamar wannan bidiyon, ita ma ina sai in kulle ta, sai in taɓa ɗigo-ɗigon nan, sai mu taɓa wurin da muka taɓa ɗazu. Yana sharjiman. Ku ɗan jira dai. Yau network ɗin ne bai da kyau sosai. Ɗan jira dai. Bari mu fice saboda network ɗin namu yau bai da ƙarfi sosai. To a ta haka nan duk abin da kake so a nan wurin kawai da ka taɓa ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku waɗannan ka dafa su ya buɗe ma, sai ka taɓa nan wurin, nan wurin. Idan ka dan da ya buɗe ma ya sharje, sai ka maido shi ƙasa. Gashi kun ga ya nuna muku connection ɗin bai da ƙarfi. To.
To a ta haka ne za ka kulle komi da komi naka. Zuwa gobe insha Allahu zan nuna muku kuma yadda za ka ɓoye abokanka na Facebook yadda ba wanda zai ma bincike a kansu.